Allah jalla jalaluhu, Allah subhanahu wa ta'ala wanda girman sa ya girma, za su alal anbiya, idan ya tambayi annabawa ranar kiyama, hal ballagtum, shin kun isar da saƙon da na yi muku zuwa ga al'ummominku? Fa yaquluna, sai su ce na'am, haka ne ya Allah, mun isar. Wa taqulu umamuhum, al'ummomin su sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhira, sai su Musa ma annabawansu su ce ya Allah, mu ba mu ga wani mai bushara ko mai gargaɗin da ya zo mana ba. Wata shaɗu ummatu Muhammadin, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai da shaida lil anbiya, ga annabawa. Wa yuzakkihim annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi kuma ya tsarkake su. Wakila, an ce ma'anar aya, innakum ku hujjatun ala kulli man khalafakum, ku hujja ne bisa ga duk wanda ya saba muku. Wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma manzo hujjatun hujja ne alaikum akan akawo saman ya kayasa. Allah ta'ala ya ce wa bashirin ladina amanu anna lahum sidqin inda qadama sidqin inda rabbihim. Kai bishara ma masu imani cewa suna da diddigin gaskiya a wajen ubangijinsu. Qatada ya ce da Hassan da Zaid ibn Aslama, kadama sidqin shine ma'ana suna da kadama sidqin a wajen ubangijinsu shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yashfa'u lahum, zai masu ceto. An la sani ailan hiya musibatu min nabiyyin, shine musibar rashin annabi. Suna cikin jin daɗi aka ɗauke manzon Allah, sai ce kar ku damu, shi kada musirkin ne, masibar rashin sannan zai zama muku alkhairi na mai ceto. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ruwayan Abu Sa'id al-Khudri, an ce hiya shafa'atu nabiyyin, qadamu sirkin nan da yake magana shine ceton annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Huwa shi annabi shafi'u sirkin, mai ceto ne na gaskiya inda rabbihim, wurin ubangijinsu. Wa qala Sa'd ibn Abdullah ibn Tustari, Sa'ad nan ya ce hiya sabiqatu rahmatin, ita mari tuni kada masirkin tuntuni take, auda'aha, Allah ya aje ta fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kala Mujahid ibn Ali Zundi, huwa shi annabi Muhammad Imamu sadiqin, shine limamin masu gaskiya, wasu da siddiqai, ashafi'u shine mai ceto, al-muta'u abin bi shine wasa'ilul mujab, mai roƙo a amsa. Kamar da ke faɗa, ranar kiyama kowane annabi zai kasa sai shi shine zai je ya faɗi gaban Allah ya sujada, a ce irfara saka wasar toɗa daga kanka, ka roƙa a baya, ka roƙa a baya. Yana ɗagowa sai ce ummati, ummati, ummati. To shine kadama sidikin wasa'ilul mujab, mai roƙa kuma amsa masa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akahu an sulami ya yi kaya wannan ke. Albabu salisu, babi na uku, fi ma warada, cikin abin da ya tasgo mai ke dalihi yawo, zancen da Allah yake ma annabi, wani irin zance yake masa. Maulidar muna da bace, zance irin na lutufi, wal mabarrati da alkhairi. Babba idan zai magana da ƙarami ba dole ne ya masa taushi ba, amma shi annabi Muhammadu in Allah zai yi ba da shi sai ya kawo cikin taushi da nadama. Yana daga cikin faɗin haka, min zalika qawluhu ta'ala, yana daga cikin wannan, afallahu an kalima min lahu, kamin Allah ya ce ma annabi lokacin da munafikai suka zo suna yankan hanzari na ƙarya, ya ce ku je na yafe mu, bai tambayi dalili ba. To Allah yana so ya tambaye shi dan me yayi haka, ai bai kamata ya haka.